Alhamdulillah, na ji daɗi da ka zo muka ganka, saboda duk wanda yake son aika sai ka san waye shi. Kuma in ka koma ka sanar da manya sai su zo mu yi magana. Fatanmu dai Allah sanya alheri.
Na gode.
Eh.
Daman Jamil kai ka sace mana zuciyar kanwa.
To, Jamil, mu dai gashi nan mun baka amana ta, sai a kula mana da ita.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku.
Ai da an yi babu ke. Wannan shine Malam Jamilu wanda yake son yar taki Sadiqa.
Zan koma ga Alhaji.
To, Allah sanya alheri.
Ka gaida gida.
Am kai. Kai an kamun ƙara ka baka mai da hankali wajen aiki. Ka fiye wasa. Kaga ba dan ɗan uwanka ba ne mai kamfanin nan, da wani fa da tuni ya kore ka. Dan Allah ka nutsu. Ka mai da hankali dan Allah. Kaga ɗan uwanka. Shi da ya ce kasuwanci yake so ne yake bi kasuwa, ba wanda ya taɓa jin kanmu.
Insha Allah.
Dan Allah.
Wani abu ne ke shirin faruwa da mu, kuma zai iya zama mana abun kunya ko kuma abun magana a gurin mutane.
A nan gidan kuma?
Ƙwarai kuwa. Magana ce akan wannan Jamilu wanda ya zo neman auren Sadiqa. Shi ne wanda ya taɓa min fyaɗe a baya.
What?
Shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne wannan yaron?
Shi ne. Baka ga kallon da yake yin ba a lokacin da ya zo wannan gidan ba? Kaga kuma yanzu ba zai yi ba a ce kuma ya zo yana neman auren 'yata. Kaga ai ba zai yi ba. Ya kamata kai wani abu a kai.
Gaskiya ne. Ki ban mu wannan maganar.
Kamar yaya? Za ka ce auren Sadiqa da Jamilu ba zai yiwu ba?
Saboda yaron ɗan iska ne, ba shi da tarbiyya. Shi ne yaron da ya sawa Malika ƙwaya a abin sha, ya ɓata mata rayuwa.
Dan amaryarka ta gaya maka ƙarya da gaskiya? Ye?
Ke ba ke ce kika zo kika gaya mahaifiyarki cewa Jamilu ne yawa Malika fyaɗe ba? Har rantsuwa kika yi?
Eh, na faɗa amma ai ban tabbatar ba.
Yanzu da baki tabbatar ba? To ba za a yi auren ba.
Iyayensa fa suna Dubai fa, sun je su haɗo kaya fa. Akwati 20 fa za su haɗo. Shi ne za a yi min baƙin ciki?
Ke abin duniya yake damu, ni kuma mutunci shi nake dubawa. Wannan auren na ce ba za a yi shi ba, na faɗa ba za a yi shi ba.
Wallahi Alhaji baka isa ba.
To shi kenan mu zuba ni da ke.
Wallahi sai an yi.
To shi kenan mu zuba.
Wallahi sai an yi shi. Wayo hannuna! Wayo! Wayo hannuna! Wayo! Wayo hannuna! Wayo! Wayo hannuna! Wayo! Wayo Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo hannuna! Wayo hannuna! Wayo! Wayo hannuna! Wayo!
Hello, Umar, kana ina ne? Spice ne ba su da lafiya, numfashinsu yana ɗaɗɗaukewa, don Allah kai sauri mu je asibiti. To yi sauri.
Ni dai gaskiya gaskiya ban san me zan ce ba. Yanzu me kike gani ya kamata me mafita?
In dai gaskiya ka san ba zan iya haƙura da kai ba gaskiya.
To ni gaskiya ban san menene mafita ba gaskiya. Ina kawai abin da zai fi kawai mu haƙura da juna kawai. Tunda babanki ya ce auren nan ba zai yi.
Haƙura da juna fa kace. Ai ka san ba zan iya ba. Wallahi ni ba zan iya rabuwa da kai ba.
To ni ya kike so na yi? Babanki ya ce auren nan ba zai yiwu.
To ai ba zan iya haƙura ba ne.
To ni ya kike so na yi?
Wayyo.
Duk wanda ya rufa wani asiri, Allah zai rufa mishi asiri. Yanzu ke ma ga abin ya faru a kanki. To ki daina kuka. Tashi mu je.
Sai dai mu ɗau haƙuri. Wallahi mun yi mun yi mu ceto ransu, Allah bai ba su ransu.
Ban gane cewa an neme ta a rasa ba.
Jiya muna cikin ɗaki na ga tana hahaɗa kaya, to ban sani ba. Amma kawai na tashi yau da safe na ga ban ganta ba, ban san barin gida za ta yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, shikenan Sadiqa ta gudu ta bar mu.
Umma.
Salamu alaikum. Lafiya lau wallahi. An tashi lafiya. Wallahi yau da safe muka tashi na nemi ta na rasa. Sadiqa. No, jiya da dare tana nan, amma this morning an neme ta an rasa. Okay, thank you. Na gode. Me yasa ba a gama batun jiya da dare?
To ba na da ta haɗa kaya take haɗa kayanta kawai, ban san barin gida za ta yi ba.
Muje, muje.
Ban taɓa sanin cewa rashin imaninki har zaki iya ɗaukar rayuka ba, Khadija. Likita ya ce ‘'ya'yana sun mutu ne sakamakon wata iska mai guba da suka daɗe suna shaƙa. A'a, ya zaki mu haka, Khadija?
Gaskiya Umar, ban taɓa tunanin baka da hankali ba sai yau, ban san baka da hankali ba sai yau.
Ni ne zaki kira mara hankali? Ni ba ni da hankali?
Wallahi zan ɗauki duk wulaƙancin da za ka yi min, amma ba zan taɓa iya ɗaukan sharri ba.
Ki je, na sake ki. Ki tafi, na sake ki, ki kwashe kayanki daga gidana. Mara mutunci.
Amma lafiya na ganki nan rai a ɓace? Me kike nan? Wa taɓa min ke?
Abba, dama akan zuwan Umma asibiti ne.
Oh, to, asibiti? To, sai kun dawo.
Haba Abba, ya za ka ce haka? Don Allah ka taimaka a kai Umma asibiti. Idan ba kai ba, babu wanda zai iya bada kuɗin da za a kai ta asibiti. Don Allah Abba.
Oh. Sai yau ta san umma ku ta san nake da amfani a gida?
Don Allah Abba, ko ma menene, don Allah ka yi haƙuri.
Eh, sisi, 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 sisi. Allah ya sa ke. A mata sannu, sai kun dawo.
Kana ganin zan iya kisan kai?
A'a, na san ba za ki iya aikata hakan ba.
An min ƙazafi. Umar ya sake ni. Na yi ɓari, cikina ya zube. Mama Jummai kullum sai ta turara gidan nan da wani irin hayaƙi wanda ni ban san shi ba, ni kaina da nake a babba sai na yi ta tari. Har barin gidan nake, idan akwai wanda ya kamata a zarga ita ce.
Haka ne. Ki yi haƙuri. Allah na bayan mai gaskiya. Ni fa wallahi tun farko ban so kika aure shi ba. Na tabbata da ya Abba kika aura, da duk hakan bai kasance da ke ba. Ba kuma abin da ban faɗa miki ba, amma kika ƙi ji.
Lafiya kake leƙawan mota?
Kin gane, na ga motar na ce to kamar motar ki, kamar abin da nake ta shine nake ta leƙa ko kina.
Manyan gari, ashe dai ana ganin ku.
To muna nan da aka ajiye mu, ke da kika share mu.
Cikin ni da kai dai aga wanda ya share wani.
Ya kike, me kika zo yi nan?
Na kawo laundry ne.
A ai ni ma nan nake kawo laundry ɗina. In fact ma na zo ne, na riga na mai waya zai kawo. Kuma inda talaka kuke suke kawo nan kuke kawo.
A haba dai. To ya labarin soyayya ta? Yanzu ka fara son nawa ne ko kuma dai har yanzu in ci gaba da haƙuri?
Na shirya.
Da gaske kake yi?
Look dear, da gaske nake yi. Wallahi saboda a yau ma da daddaren nan tunanina zan kira ki saboda mu tattauna mu gama magana.
Yau ni kake kira da dear? A to lalle na yadda da gaske kake yi.
Da gaske nake yi. Insha Allah zan kira ki, da Allah kar ki bacci da wuri.
Ba zan yi ba. Ina jiran kiranka.
To shikenan.
Thank you.
Hakika ina ɗaukar haƙƙin yarinyar nan. Aisha yarinya ce kyakkyawa mai hankali da nutsuwa. Wai me zai hana ma na aure ta ne? I've made up my mind kawai. I will tell her tonight. Dadi.
Ina wuni?
Lafiya lau, zauna ka same ni ana shirya zan fita.
Allah sarki.
Ya gida?
Ah, lafiya lau.
Ya su mama?
Suna lafiya lau.
Madalla.
Awa. Wani abu ne ya kawo ni. Ka ji labarin abin da ya faru kuwa? Auren yaya Khadija ne ya ƙare, Umar ya sake ta.
Amma ni ban san abin da ya faru ba kenan. Na san dai a ofis Baba Sani ya gaya min cewa ta nemi leave. An ce ko ba ta da lafiya ne, amma ban san abin da ya faru ba kenan.
Yes, ta yi rashin lafiya. Abin ne babu daɗin ji. Don ta sha wahala sosai a gidan Umar.
Umar, ya na ganka cikin damuwa, me yake faruwa ne?
Wallahi ina cikin matsala, matsala babba. Na haɗu da 'yan damfara, wallahi sun damfare ni, duk abin da na mallaka ya tafi. An mun fi wannan an da kamfani na da gidaje na da fili, duk wani abu da ni, hatta kuɗin da ya rage min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, ki yi haƙuri da wannan saƙo da na turo miki a cikin wannan dare. Ɗazu da muka haɗu da yamma na faɗa miki zan kira ki a yau da daddare domin mu tattauna akan ƙudurinmu. Na so na aikata hakan, amma kafin lokacin sai wani abu kuma ya gindayo wanda dole ya sa zan sake shiri. Zancen da na faru, don Allah ki haƙuri, domin ba zan iya ci gaba da ita ba. Wadda nake so tun fil azal ta dawo gare ni, aurenta ya mutu. Ki yi haƙuri da kalamaina, dama a rashinta ne zan aure ki. Yanzu kuma tunda ta dawo, wancan ƙudurin dole mu yi haƙuri da shi.
Dama na faɗa, matuƙar ba kashe Abba ne ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Gaskiya ne, so bai min halacci ba a rayuwa.
Kin san akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu da ku.
Ya aka yi ni ban sani ba?
Yayan ku Abba shi ya so ya auri yayata Khadija. Allah ne bai ba.
Allah sarki.
Tsakaninmu babu ɓoye-ɓoye.
A baya na yi soyayya kuma ban ji daɗinsa ba, an yaudare ni. Da fatan za ki riƙe ni hannu biyu.
Me zai hana? Nasara ta kaci, amma bisa sharaɗi ɗaya. Idan har za ka iya zama da ni, to ba na son ƙarya a cikin zaman. Sannan kuma ina so ka riƙe ni amana. Shi zai sa in samu damar yi maka biyayya har ƙarshen rayuwata, domin in dai ka min wannan, to babu abin da nake buƙata a tattare da kai bayan wannan.
Amin, na gode sosai. Allah Ubangiji ya ba mu tare.
Amin.
Baba, dama na zo ne sanar da kai cewa mun daidaita da Khadija.
Wace Khadija?
Eh, Khadija Dalhatu dai. To shine na ce maganan auren namu ne ya sake tasowa.
Haba babana. Haba. Abba, yarinyar nan na yadda kun yi soyayya a baya. Ka tafi karatu America. Da ka dawo ka tara an sa mata rana. Bata aure ka ba, ta auri wani. Kuma ba za ka samu wata budurwa kai ma ka aura ba, sai kuma ka dawo ka ce lalle ita sai ita?
To ka san yadda matsayinta yake a wajena shine ma dalilin da ya sa kaga har yanzu ban yi.
Shikenan, shikenan, na fahimce ka. Baka same ta ba ne shi yasa ka zo na haka ka ƙi yin auren. To babana, bana son ka zo na babu aure. Na yarje ma kuma na amince ka je ka aure ta. Allah ya sanya alheri.
Amin ya Amin, na gode.
Allah ya sanya alheri. Zan je in samu mahaifinta mai magana.
To shikenan.
Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Na gode.
Zainab! Ali! Ku zo ku kama ni ku kai ni ɗaki.
Da kin san ba za ki san zaman falon, me yasa kika sa aka ɗauko ki daga ɗaki?
To, kuma dudu mintin ki nawa kin sa na ɗauko ki na kaki, yanzu kuma kina cewa ɗauke ki a mai da ke. Ni wallahi ba zan iya ba. Ke dai in zaki iya ki ɗauke ta ki mai da ita.
Yanzu ma ta zan fa. Za ka bani ne ta zan yi ɗaga ta ni kaɗai. Kina wahalar da mutane, tashi mu je. Ki tashi fa, kin san kina da ƙiba, ni ture ni ma kike yi.
Hello? Ban gane ba, ban gane karin aure ta ba. To kai na ruwanka?
Sarkin fishi, mun zo mu ba da haƙuri.
Ai ni da na zata ba za ku zo ba ne. Amma ya zan yi tunda kun zo haka nan zan haƙura. Sai dai da Allah da Annabi ina son ka rinƙa gaya ma abokinka ya zama serious, ba ko da yaushe ake wasa ba.
Ka ji abin da ce.
Abokina, ina so in faɗa maka wata magana. Ka san Khadijan nan da aka ɗauke ta aiki ba tare da takardunta aka ɗauke ta aiki ba?
Oga ya sani?
Ya sani wani shi ya ɗauke ta.
Mun ya saba ka'idar aiki.
To ka san me za a yi? Zan ce a duba fayil ɗin kowa. In ba a ga takardun shaidar karatunta ba, kaga ai dole za ta je ta nemo.
Ka shawara.
Wai da Allah da Annabi wannan wani kalan rayuwa ne? Waje na ka zo ko maganan aiki ka zo? What is the meaning of this? Kaga abin da ke haɗa ni faɗa da kai kenan ko? Waje na ka zo ko wajen maganan aiki?
Yanzu ba an shirya ba kuma?
Ni dai bana so, waje na ka zo, maganan aiki is different. Waje na ka zo bana so.
To saki fuskan ki mana.
Dama akwai documents ɗin da ba a haɗa min da su a kaya ba. Da yake ba wanda ya san inda suke sai ni. To shine nake neman izini in zo in ɗauka da kaina. Idan kuma ka ga akwai problem zan iya gaya maka inda suke. Sai ka ba ma mai gadi. Zan zo in karɓa a hannun shi.
Ni yanzu ba ni da sukunin wani duba miki wasu takardu. Kawai zan ba mai gadi makulli, makullin ɗaki. Duk lokacin da kika zo sai ki karɓa ki buɗe ki duba.
To, Amma ya na ji muryar kaka, baka da lafiya ne?
Kayya, lafiyar kenan. Ba dai komai, sai kin zo din.
To.
Sadiq, wace ce?
Ta ji baki da lafiya ne, shine na gaya mata. Sai ta ce to bara ta biyo ta zo ta duba ki. Ta yi miki a jiki.
To, amma ban gane ta ba.
A da.
To, surukar tawa ce. To Allah ya sa a yi da mu.
Amin, amin.
Ki gaida gida ko?
Bara ɗan raka ta.
To.
Mala Abba, kana lafiya? Ka zo gida ka same ni.
Ki sake ni!
Ba zan sake Na gaji da abubuwan da kake min.
Ki sake ni mana ce!
Kawai kullum abubuwan da kake min duk ka daina.
Sai ki zo ki riƙe ni.
Kila ma kawai kuɗin ka kai kace mun an
Ba kuɗi na nake. Ki sake ni da ce.
Ba zan sake ka ba.
Ki sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Siyama. Siyama.